Masu sauraro. A baya mun tsaya ne a inda Maryam take cewa to babana, sannan ta ja tsaki. Gado ta faɗa cikin jin haushinsa, dama ita bata sha'awar zuwan ma sam, da dai ba da shi ɗin za su je ba shine, amma in dai da shi ne zamanta a gida ya fiye mata daɗi. Ƙofar ya tsaya yana kallo, ɗan ƙaramin murmushi irin na gefen baki ya suɓuce masa. Ya ciji leɓensa na ƙasa kaɗan kana ya tura ƙofar nashi ɗakin ya shige ya cire kayan jikin shi ya faɗa wanka. Yanzu za mu ɗora. Har Mami ta dawo daga gidan Maman Farida bai gama nashi shirin ba. Sai da ta leƙa ta masa magana, ta leƙa ɗakin Maryam ta tadda ta kwance. Ya kike a kwance mu da za mu fita? Sai ta miƙe zaune. Bana jin daɗi sosai Mami. Asha, Allah ya sawwaƙe. Ki kwanta ki huta, ƙila gajiyar tafiyar ce bata sake ki ba. Allah ya ƙara sauƙi, ma fita gobe ba damuwa. Ungo wannan ajiye min, ta miƙa mata baƙar leda. Kayan bacci ne masu azabar kyau guda huɗu. Maman Farida ce ta bani su, ni kam ina ni ina saka waɗannan ƙannen tsirarar. Ai sai ku. Kunya ce ta kama Maryam ta karɓi kayan tana sunne kai, sannan ta tashi ta yi wa Mamin rakiya zuwa falo. Shi ɗin ma ya fito sanye da ƙananun kaya, t-shirt ce mai gajeren hannu baƙa wanda a gaban rigar aka yi rubutu gwara-gwara kamar haka: "We all have story to tell." Sai baƙin trouser da ya saka sun masa kyau sosai kasancewarsa fari sai suka haska shi. Ƙofar ta maida ta rufe ta ce sai sun dawo. Kusan wuni suka yi ranar a waje har Maryam ta ƙosa da zaman kaɗaitaka. Duk da cewa ko a gida ma idan suka fice kusan haka ne, amma a can wani lokacin takan fice gidan Baba Uwani su sha hirarsu. Da zaman shirin ya ishe ta sai ta fito balcony ɗin gaban floor ɗin ta yi zamanta tana ƙarewa unguwar tasu kallo. Ba su suka dawo gida ba sai da suka kammala siyayyar lefe kaf baki ɗaya. Hatta da akwatunan ba su bari ba. Daga can kuwa gurin da za su ɗora kayansu a jirgi suka zarce. Ba su ko dawo gidan ba, sun zaɓi zuwan kayan ta iska, wato ta jirgin sama, don shi ne mafi sauri tunda kafin su koma za a kai kayan, suna sa ranar kuma idan ta jirgin saman ne ba za ya wuce kwana 4 zuwa 5 ba ya je, saɓanin ta jirgin ruwa da za ya ɗauki watanni. Sai da Mami ta tabbatar komai ya kammala sannan ta karɓi wayar Abdallah ta kira ƙanwarta Hajiya Rukayya ta mata bayanin kaya sun taho. Ta yi ƙoƙari don Allah da sun zo a shirya komai yadda ya kamata a je a kai, lokaci yana ƙurewa. A mugun gajiye suka dawo, don haka suna dawowa wanka, sallah da cin abinci kawai suka yi. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya sake zamowa shiru saboda yau babu zaman hirar ɗaki, kowa ya shiga ya kwanta. Washe gari dukkaninsu su ukun suka fita kai tsaye kamfanin sarrafa kayan gado suka shiga. Katafaren kamfanin ne da suka ƙware wajen ƙera da sarrafa kayan ɗaki da suka haɗa da gadaje, sif, madubi zuwa lafiyayyun kujeru iri-iri inda suke ajiye su bayan sun gama sarrafa su aka shiga da su. Mami ta ba Maryam dama ta zaɓi irin wanda take so, duk sai ta daburce ta kasa zaɓar kowanne daga ciki. Sun kusan shafe awa guda saboda girman gun ba tare da ta iya zaɓar ko da kala ɗaya ba daga ciki. Abdallah ne ya ja tsaki. "Yarinyar nan fa wahal da mu kawai take yi Mami. Kawai ki fidda mata wanda kika ga ke ya miki. Meye naka a ciki? Ɗakina ko naka ko kuma ɗakinta, ita za ta zaɓi abinta." Allah ya ba ku haƙuri, ya faɗi yana kewaye su ya bar su a gun ya nufi inda ma'aikatan ke zaune. Ma'aikata biyu da leburorin gurin guda biyar suka ƙaraso inda suke tsaye ita da Mami. Ɗaya daga cikinsu ya ce da Mami cikin harshen Nasara, "Madam, ko za ku yi signing a nan za a fitar da kayan. Motocin kamfaninmu za su kai muku har inda kuke buƙata. Suna wajen kamfanin suna jira." Ya faɗa yana miƙa mata wata 'yar matsakaiciyar takarda. Ta amsa ta duba kana ta kalle shi cikin harshen Nasara ita ma ta maida masa. "Ai ba mu kai ga zaɓar waɗanda muke so ɗin ba ai. Yallaɓai ya riga ya zaɓa har ma ya biya kuɗaɗen." Ya yi maganar yana nuna wasu tsadaddu kuma tsararrun kayan gado da ke gefen hannun damansu.
Kala biyu ne, kujeru, sif, gado da madubi, curtains, dressing chair da bedside, sai abun maƙale jakunkuna, dukkan kalolinsu light and dark purple ne. Sai wasu set ɗin kamar haka, amma su blue black ne da light blue. Ba ƙaramin burge Mami kalolin suka yi ba, har ta tsaya kallon su saboda kyawun da suka yi mata. Abdallah ya iya zaɓe kamar mace. Ta ɗaga kai sai ta hango shi can saman wata kujera mai siffar kwano mai azabar tsawo a zaune. Hannun shi riƙe da cup ɗin glass yana shan lemo. Kashe mata ido yayi, ya langwaɓar da kai alamun bada haƙuri tare da nuna mata agogo, lokaci na tafiya kenan. Kana ya mata alama da hannu na kayan sun yi. Dariya ma ya bata, sai ta ɗaga masa girarta alamar i. Hannun shi ya sake ɗagawa ya mata alamar "I love you." Murmushi ta kuma yi ta girgiza kai, kana ta samu gefe ta zauna tana fara signing ɗin paper ɗin, zuciyarta cike da tunanin mahaifin Abdallah. Wani lokaci idan yayi wani abun sai ta ga ya koma mata Alhaji Abdulkarim sak. Barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba, ta faɗa. Duka cikin kamfanin suka nufi ɓangaren kayan kicin. A nan kam dama kawai ta ba su nasu haɗa mata duk wani abu da yake da amfani cikin kicin. Lokaci ƙanƙani sai ga su da kaya bila adadin, suka yi total ta biya. Yawan kuɗin da Maryam ta ga Mami ta kashe mata shi ya sake raunata mata zuciya, ya sanya ta kuka. Kuka sosai ta saka har ta kasa magana ma, hatta da Abdallah ɗan garari tsayawa yayi yana kallon ta. Karo na farko da ta bashi tausayi. Jawo ta Mami ta yi jikinta sai ta ɗora kanta a kafaɗarta. Hawaye na ci gaba da zuba, ita ma Mamin kasa magana ta yi sai bayan Maryam inda take ɗan bubbugawa a hankali. Cikin sigar lallashi, har cikin zuciyarta tana jin ciwon rabuwa da Maryam ɗin. Idan banda aure ba ta jin akwai abin da za ta lamunce ya tsinke zamansu mai daɗi da suka fara. Washe gari ma baccinsu suka sha sai yamma sannan Mamin ta ce su shirya su fita, Maryam ta ɗan ga gari kada ta zo ta koma bata san yanayin garin ba. Babu musu ta shirya cikin doguwar riga dark blue da adon golden ɗin duwatsu, saƙar Indiya ce. Ta haska ta ƙwarai, sai dai kasala da rashin daɗin zuciya da take ji ya rage walwalarta ƙwarai. Wannan fargabar ta aure sai yanzu ta ji ta fara shigarta daga lokacin da ta yi tozali da kayan ɗakin aurenta. Allah ya sani ba za ta yi wa Allah butulci ba, amma tilas a matsayinta na budurwa ta ji fargabar aure kamar yadda kusan kowacce mace take ji a auren farinta a rayuwa. Da ƙafa suka dinga tattaki suna taɓa hira kaɗan-kaɗan cikin sassayen la'asar ɗin. Yanayin garin mai kyau ne, babu ruwan wani da harkar wani, kusan hirar da ke gudana jefi-jefi tsakanin Mami ne da Abdallah. Bata ankara ba sai ta ji shirun na Maryam yayi yawa. A hankali ta juyo ta dubi Maryam da ke hannun hagunta. Maryam! Da sauri ta juyo tamkar mutumin da ke cikin tunani aka katse masa. Nazarinta ta yi na 'yan sakanni kafin. Lafiya kike kuwa? Daga jiya zuwa yau na ga duk kin canza, ko baki jin daɗi ne? Kawai kawai ta iya girgizawa ta yi ƙasa da kan nata tana ƙoƙarin mayar da ƙwallon da ta cika mata idanu. Hannunta Mamin ta kama ta ja ta kan kujerar da ke girke daura da su, yayin da Abdallah ya yi tsaye hannayen shi haɗe a ƙirjinsa yana kallon su. Bai iya jin me suke faɗa amma yana iya ganin me ke gudana. Motsawar bakin Mami da gyaɗa kan Maryam. A hankali ta dinga share hawayen idanunta, ƙarshe ta ɓige da murmushi, kana suka taso suka iske shi. Mami ta dube shi ya wani haɗe rai yayi kicin kicin, ta ɗan ranƙwashe ƙeyarsa. Kai kuma da wa? Mai aljanin sauyin yanayi. Dariya ta so ƙwacewa Maryam har sautin ta ya ɗan fita, ta yi gaggawar gintse bakinta ganin yadda ya zuba mata harara cikin shan mur. Ni fa Mami gaskiya ina da kishi. Don me za a tafi ni a bar ni ni kaɗai a tsaye kamar maye? Bayan da can ba haka kike min ba, kawai don an samu wasu. Maganar mu ce ta mata, bai kuma cancanci ka ji ba ehe. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Sannan wasu ma da ka kafa wa ƙahon zuƙa suka tsole maka idanu sun kusa tafiya su baka sararin gurin. Kaga ƙarewarta sai ka koma shan nono. Ka ce ma ko yaye ka ban yi ba. Sosai Mami ta bashi dariya har sai da ya dara yana faɗin, ni na isa, amma dai na san tattalin da ake min irin na da zai dawo. Kin ga na zama ɗan lelen mutum biyu. Ga na my dear ga naki. Thank God. Da daddare suka haɗa dukkan wasu kayayyakin su, washegari jirgi ya ɗebe su sai ƙasa mai tsarki.
Washegarin ranar da suka je suka sauke faralin ibadarsu ta umara, hakan bai sanya su shiga wasu sabgogin ba sai da suka kwashe kwana 5 ba sa rabo da masallaci, wanka ko cin abinci ke fidda su. Har gwara Mami wani lokacin takan ɗan koma ta runtsa. Maryam kuwa bata bawa kanta wannan hutun ba, tun Mami na mata mita kan ta huta har ta gaji ta barta. Cikin kwana 5 ɗin nan sai da ta yi saukar Alƙur'ani biyu, dukkan alkhairai babu wanda bata roƙa wa Mami, mamanta, Raliya, Hindatu da ita kanta ba. Kwana 3 suka yi a Madina ziyara, daga nan suka haɗa nasu ya nasu. Mami ta ce ita fa sai ta sauka a Sudan tukun. Cikin alamun tuburewa ya ce, me za mu yi kuma a Sudan, Mami? Diya fa ta matsanta tana da buƙatar ganina. I have a lot to do. Ya zan yi ni kam sai kin taho. Wasalam wa kitabi, ni ma na huta da ƙorafi, kama gabanka, Allah ya kiyaye hanya, sai mun taho. A nan suka raba jiha da shi. Maryam bata san me za su yi a Sudan ba sai da suka je. Unguwar tamkar tana cikin ƙasarta haka ta gani, sai dai 'yan bambance-bambance da ba a rasa ba na suturu, abinci da al'adu. Kallo ɗaya za ka yi wa matar ka tabbatar da 'yar Sudan ce gabanta da bayanta, sai dai mamakin da Maryam ta yi yadda Hausa raɗau ta kama bakinta, yanayin karyewar harshen ne kawai zai nuna maka ba yarenta ba ne, ara ta yi ta yafa. Abin mamaki ba ne jin yaren Hausa bisa harsukan wasu al'umma ko ƙabilun da ba ahalin Hausa ba, saboda yaren Hausa yare ne shaƙundum da ya fantsama lungu da saƙo na faɗin duniya. Kusan a yanzu shine yare na biyu ko na uku da aka fi amfani da shi. Babu inda zaka tsoma ƙafarka a duniya ka rasa wanda ya iya ko yake jin yaren. Gida ne babba mai ɓangare biyu, ɓangare ɗaya na matar ne, ɗaya ɓangaren kuwa harkar sana'arta kawai take gudanarwa. Gyaran jiki, gyaran gashi, lalle ne, kayan gyaran jiki na mata, turarurruka na ruwa da na ice da humra na tsuguno har da na wanka. Kai hatta da kitso idan kana da buƙata akwai mai yi maka. Yadda Maryam ta ji suna hira da matar tana tambayar mamin bayan saduwa, ya fahimtar da ita lallai sun san juna dama can, da tunda har ta ji tana tambayar matar wata Najuwa, ta ce ta je Darfur sai gobe za ta dawo. Hajiya Laila ita ke wa Mami irin waɗannan gyararrakin zamanin Alhaji Abdulkarim Mai Nasara na da rai. Gayu kam da gyaran kai Mami ta yi shi lokacin da mijin nata ke raye, shi yasa ta zama ta gaban goshinsa, duk da a yanzu ma bata saki gayun ba, sai dai ta daina wasu abubuwan tunda babu mijin. Cikin kwana 3 matar ta fara tsuma Maryam, gyara take mata ba na wasa ba, tunda ta san Hajiya Bintu akwai sakin hannu idan harka ta haɗa ku. Wani irin daddaɗan ƙamshi ta zaunar a jikinta wanda ko zama ta yi a gu sai ƙamshin ya nashe ka. Farar fatarta ta canza yanayi, farin nata ya sake armashi, kyau gami da ɗaukan hankali. Sati guda ana mata gyararrakin ta kowanne ɓangare kafin su yo gida Najeriya, bayan Hajiya Laila ta haɗa mata wasu haɗe-haɗen da za ta ci gaba da amfani da su ko da bayan bikin ne. Bayan sun koma ɓauyenta Mami ta dinga yi, tuni ta daina komai, a cewar ta ba ta so nan da kwanakin da suka rage biki wani abu na gyaran da aka yi mata ya samu naƙasu. Baba Uwani ita ta goyi bayan Mami, ta yi uwa ta yi makarɓiya take komai. Sun yi waya da Mama da Hindatu. Mama cewa ta yi sai ta zo godiya, don sam bai cancanci ta yi wa Mami godiya iya ta waya kaɗai ba. Amma da Maryam ta sanar da Mamin sai ta ce sam wallahi kada ta zo, idan kuwa ta zo ɗin to ta nuna ba ita ta haifi Maryam ba. Karamci da mutunci Mamin sun yawa har suka sa Mama ta rasa me za ta ce ko ta saka mata da shi. Hindatu amarya kam babu zama, ita da ƙawayenta ke gudanar da komai, don hatta da rabon kati su suka dinga yi, saboda Mami ta riƙe Maryam ta ce babu yawon rabon aibi da za ta ɓata jikinta. Ganin komai take tamkar a mafarki, wai yau ita Maryam ce ake kira da sunan amarya? Lallai babu wani abu da yake tabbatacce sai mulkin Ubangiji. Bata fidda ran ganin irin wannan lokacin ba, sai dai ko da wasa bata taɓa kawo shi nan kusa ba haka. Dukkan kayan da zata saka Raliya ta fidda ta kai ɗinki, duk wata sabga da ya zamto ita zata yi Raliya ta tsaya kan komai, ita ke yi kan jiki kan ƙarfi kamar ita ce Maryam ɗin. Kyakkyawan amincin da aka gina shi bisa turbar gaskiya da amana kenan, yakan iya kai ku ga zama ƙasan inuwar al'arshin Ubangiji ranar da babu wata inuwa sai tashi.
Biki ya rage saura kwana 3, da daddare tana gurin Baba Uwani ta kai mata wasu kaya da take son bata ita da 'yan jikokinta. Kiran Hindatu ya shigo wayarta. "Kin yi tsada, Adda Maryam. Mami ta tsaya miki," inji Hindatu cikin salon tsokana. "Ke ma mama ta tsaya miki ai, ya aka yi, ya gidan?" Ajiyar zuciya ta yi, lafiya lau gida alhamdulillah, don har wasu daga 'yan gaya sun fara sauka, sai dai ta wani ɓangaren ba lafiya lau ake ba. Sai da gaban Maryam ɗin ya tsinke ya faɗi cikin saƙonnin zuciyarta ta fara raya mata faruwar abubuwa marasa daɗi masu yawan gaske, kuma duka a kanta. Muryarta na rawa ta tambaye ta mai ya faru. Dariya Hindatun ta ƙyalƙyale da ita. "Kwantar da hankalinki Adda mana. Na gaya miki mu lafiya muke alhamdulillah, ɓangaren da babu lafiya su Inna Huwaila ne da Baba Hadiza. Kin san watan baƙin cikin su ya kama. Yanzu haka Jamila na ɗaki ita da sauran ƴan uwanta ana mata ruƙiyar banza da wofi. Ta taja aljanun ƙarya, wai wallahi in dai na auri Jabir sai ta kashe kanta. Ni kuwa na ce shashasha, ki kashe kan naki mana, kanki da uwarki." Huwaila sai zirga-zirga take, ta fita a je ta dawo, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Zuwa dare sai ga aminiyarta Uwani. Sai ji muka yi tsakiyar tsakar gidan tana cewa, "Ke kika kawo kanki kika ce na kai ki gun bokan nan, ba ni na jawo ki ba. Dan aiki bai ci ba kuma zaki nemi tijara na gaban kishiya. To ai ramuwar gayya ta fita gayya zafi, shi yasa na biyo ki a yi ta mai kankat ke ma kowa ya ji. Mugun ƙullin da kika so ƙullawa." Ta fayyace duk abin da suka ƙulla ɗin, sannan ta ɗora da faɗin, "Boka kuma na bogi ne, kuɗi kuma mun riga mun ci, babu yadda kika iya. Aminan da kuke baƙin ciki da ita daga ke har Hadizan ai ta fi ku. Yanzu gashi da ta miƙa wa Allah kukanta, ta haɗiye baƙin cikinta na shekara da shekaru, Allah ya yaye mata damuwarta ba tare da ta yi asarar sisin kwabonta ba. Ku kuwa haihuwar asara, babu kuɗi babu biyan buƙata. Ga asarar imani, sallolin kwana 40 a jejjere kun rasa ta kusan kwana 700. Amina, Allah ya sanya alkhairi ya tsone idon maƙiya. Kuma wallahi ni da ku dukkan ku, ke da Hadizar shege ka fasa. Na ci uwar mace a iya tijara da ramuwar gayya. Duk kuma wadda take jin ta haifi da jinin uwarta ta haife ta, ta fito ta tanka min. In gaya miki Adda, sai ga Inna Huwaila ta fito da borin kunyarta. Wai sai sun daku. Wallahi bugu ɗaya Uwale ta yi mata sai ga ta ta yi flat a ƙasa." Hindatu ta faɗa tana sheƙa da wai kuma ta sume wa mutane. Hadiza ta yi kanta, wai Huwaila kin ci amana, ta dawo dukanta. Lubabatu kuwa ita ma ta yi kan Hadizar. Ke in taƙaice miki labari, kowa sai ya shiga wa uwarsa. Gida ya zama na wrestling. Ina ta laluben wayata in miki bidiyo don kada a yi babu ke, sai ga babanmu nan ya shigo, shi ya raba cakwakiyar. Kowacce da dogon bakinta ta taho zungui-zungui za ta yi masa bayani don ya bata gaskiya yadda suka saba. Ya ce babu wadda zai saurara. Wannan ya ishe su ishara. Mama ce, haba a kuma bakin magana. Sai ka ce na kunna Freedom, in ji Maryam tana murmushi bayan ta katse Hindatu. Ke fa Adda ba a miki abin arziki. To ai wannan ba abin arziki ba ne. Wallahi ni kan abin arziki ne tunda na gano tashin hankalin su ranar kawo lefenki. Da farko da suka ga an fara shigowa da ƙananun akwatuna har sun fara yada habaici. Da suka ga dai shigowar ake sai suka fara lissafi suna taɓa baki. Ƙarshe da suka lissafa akwati 24 cif manya da ƙananu, sai suka nemi aka neme su aka rasa. Inna Hadiza na ƙuryar ɗaki suna Safa da Marwa, Huwaila kuwa an yi tsamo-tsamo an rasa na kamawa. Ana cikin haka sai ga nawa lefen akwati 13. Ƙarshe sai ga Inna Hadiza na ɗora hannu a ka tana zunduma ihu. Huwaila a tsaye tana sharɓe hawaye da face majina. A gaban idon mutane ba abin mamaki da ko kunya ba su ji ba. Sake ƙyalƙyalewa da dariya don tuna abin da ta yi. Allah ya rufe asiri, yanzu ya abubuwan suke tafiya? Komai na tafiya daidai, amma wallahi Adda ki zo ki kalli lefenki. Kai Hindatu, me kike ci na baka na zuba abin da za a ajiye maka su a ɗakin ka wata ran har sai ka gaji da su? To ai shikenan, ɗazu yaya Abdulrahim ya zo ya kawo kuɗin ɗinkunan ki. Ɗazu na je gidan Adda Raliya na kai mata, har ta fara karɓo wasu mata bayar an goge miki. Gaskiya Adda Raliya ta yi, wallahi akwai zumunci, ta yi ƙoƙari. Gaskiya ne, Allah ya bar zumunci ya saka mata alkhairi. Amin. Nan take gaya mata kayan gadonsu da aka siya duka an haɗa mata, sun zama biyu kenan har kayan kicin ɗinsu. Maryam ɗin ta ce yayi babu laifi.
Kin ga ɗaya sai ya zama ɗakin baƙi kenan da naki ɗakin, tunda kin ce shi ma Jabir ɗin ya zuba nashi furniture ɗin. Jibi insha Allahu ni ma zan taho gidan gaba ɗaya ai. Ki gaida mama. Allah ya kai mu, za ta ji insha Allahu. Daga haka dukkaninsu suka katse waya.